Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ne Sharif Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Kwanaki da yawa sun shuɗe, Zahra ba ta sake jin wani motsin Amriya ba, babu wani sauyi da ta sake ji a kanta, wannan shirun kuwa ba ƙaramin tayar mata da hankali yake ba. Tana son ta yi amfani da wannan shirin wajen ci gaba da rayuwarta kamar baya, amma duk lokacin da za ta nufi wannan korido sai ta ji kamar ana kallonta. Sai dai ba ita kaɗai ba ce ke cikin ruɗu ba a wannan kamfani. Ubangidanta da shauran abokanan aikinta hankalinsu a tashe yake na ganin sauyin da ta samu. Sai dai ba wanda ya yi gigin faɗar wani abun don kar su janyo fushin ubangidansu. A yau Mr. Ammar Yusuf ya shirya wata 'yar walima a gidansu domin taya kamfani murna kan wata contract da ya samu daga ƙasar Koriya. Mr. Ammar ya nemi duk ma'aikatan su haɗu a ɗakin mitin, inda ya ba su labarin nasarar da suka samu da kuma walimar da ya shirya tare da ba su adireshin gidansu. Zahara da tuni ta yanke shawarar ƙirƙiro wani abin da zai hana ta zuwa, ta ji Mr. Ammar ya ce wajibi ne kowa sai ya halarta. Bayan duk abin da ta aikata, duk abin da wannan Amriya ta aikata mata, ba ta jin za ta iya zuwa wajen wannan walimar. Amma gashi ubangidanta ya ce wajibi ne sai kowane ma'aikaci ya je, kuma ita ce sakatariyarsa, don haka dole idan bata je ba zai gane. Allah Allah take kar budurwarsa ta je domin ba za ta iya haɗa ido da ita ba, ga kuma ɗan uwan shi Mr. Kamal. Idan ta kai kanta har gidansu ta san har fitsari za ta iya yi a wajen, irin kallon nan nashi har yau yana zo mata a munanan mafarkanta. Zungurar da ta ji ana yi ne a baya ya dawo da ita hayyacinta, ta juya ta ga Sarat ce. "Wani irin kaya za ki saka?" Sarat ta raɗa mata a kunne ta yadda shauran ba za su ji ba. Har yanzu suna cikin ɗakin mitin, duk da an ƙare mitin ɗin amma ba su watse ba, kowa maganar walimar yake. "To yaya?" Sarat ta sake tambayar ta. Kaɗa mata kafaɗa Zahra ta yi alamar ba ta sani ba, ita ba wasu kaya gare ta ba, bacin jeans da dogayen rigunan da ba za ta iya zuwa wajen walimar da su ba, don haka kawai za ta yi shigarta ne kamar yadda ta saba, za ta je ne kawai don a san ta zo. "Muna iya zuwa mai shopping," cewar Sarat, amma Zahra ta ƙi. "Baƙauya ce ke wallahi," Sarat ta faɗa tare da jan tsaki. "To ni cancarewa zan yi domin na san manyan mutane za su halarci wannan walimar, kuma ni akwai wanda nake hari, ina son ya faɗa tarkona," Sarat ta faɗa. "Allah ya bada sa'a, kin tabbatar ba za ki je ba? Kin tabbatar ba za ki je mu je ba? Za mu iya zuwa Ahmad SH Mall. Akwai abubuwa da dama da zan yi, ki huta lafiya." Zahra ta miƙe tsaye da niyyar barin wurin, amma wani masifaffen ciwon kai da ta ji ya sa ta koma ta zauna da ƙarfi ta yadda ta yi sanadin janyo hankalin mutane kanta. "Zahra, lafiya?" Mr. Ammar ya tambaye ta yana mai matsowa kusa da ita. Da sauri ita kuwa Zahra ta yi baya don kar ya taɓa ta, ta ga irin kallon da ya mata ganin abin da ta yi, hakan kuwa bai mata daɗi ba. Ba ta son ta zamar masa wata matsala ce alhali yana da matar da zai aura. Ƙara ƙoƙarin riƙo hannunta ya yi, amma ta sake yin tsalle ta yi baya. "Kawai na ɗan gaji ne, ku yi haƙuri don Allah," Zahra ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin mitin ɗin kamar wata ɓarauniya. Ta tabbatar yau maganar ta kawai za a dinga yi a kamfanin. Toilet ta shiga ta rufe kanta na wani dogon lokaci, wanke fuska da ta yi ta ɗan huta kafin ta dawo hayyacinta. Daga ƙarshe fitowa ta yi ta nufi hanyar ofishinta. Sai dai tana fitowa ta ci karo da Mr. Ammar, jikinta ya bangaji faffaɗan ƙirjinsa. Haƙuri ta shiga bashi a kan buge shi da ta yi ba tare da ta gani ba. "Kin ɗan jima, kin tabbatar lafiyarki kuwa?" "Eh, na gode, kar ka damu, zan je na ci gaba da aiki na kafin na je gida." Ta faɗa da ƙoƙarin barin wurin, amma ya riƙo hannunta. "Oh please," ta faɗa a ranta. "Akwai wani abu da nake son baki, zo mu je ofishina."
Kallonta yake jiran jin amsar da za ta bashi, ita kuwa addu'a take Allah ya kawo wanda zai ƙwace ta. Ba za ta iya zama daga ita sai shi a ofishinsa ba, ba ta son ya tunanin ko ita irin marasa kamun kan nan ce. Ba za ki wuce minti 5 ba, daga nan za ki iya dawowa ki yi aikinki. Bayan wasu 'yan daƙiƙu da nazari ta yanke shawarar binsa. Suna shiga ofishin ta ji kamar yau ne ta fara shigarsa. Windows da ke kusan a rufe, ga ɗan duhu da ofishin ya yi, duk da tana tunanin ƙwaƙwalwarta ce ke nuna mata hakan, amma tana ji a jikinta mai ofishin nan akwai abin da yake nufi da ita. Tana nan tsaye kai a sunkuye, Mr. CEO sai da ya ɗan zagaya desk ɗin ofishin kafin ya zauna kan kujerarsa. Duƙawa ya yi ƙasa kafin na ɗan wani lokaci ya ɗago hannunsa riƙe da wata ƙatuwar baƙar leda da ya miƙo mata. Sai da ta ɗauki 'yan daƙiƙu kafin ta sa hannu ta karɓa tana mai masa kallon tambaya. Naki ne. Lokacin da na je Korea bayan mun gama meeting, da na samu ɗan lokaci shine na je na yi shopping. Da na ga wannan rigar, directly da ke na tuna, shine na ɗauko ta saboda ke. Ki saka ta yau wajen walima, na san za ta yi miki kyau. Cewar Mr. Ammar. Ba yanda za a yi ta karɓi wannan kyautar tashi. ‘Yar dariyar yaƙi ta sake kafin ta ce, "Sorry sir, amma ba zan karɓi wannan rigar ba." Kar ki ce ba za ki karɓa ba, ke da ko ganin rigar baki ba, kuma wa ke mai da hannun kyauta ma baya? Ya faɗa fuska a ɗaure da alamar ba zai karɓi ledar ba. Sir, kai haƙuri, ba zan iya. Katse ta yayi. Zahra Usman, ba zan karɓi wannan kyautar ba, za ki iya jefar da ita idan kina so, amma ni ledar nan ba za ta koma hannuna ba. Mr. Ammar ya faɗa wannan karan ransa a ɓace. Ok, na gode sir, Allah ya ƙara buɗi. Ta yi masa godiya kafin ta fice daga ofishin da saurinta ba tare da ta jira ya sake magana ba. Da ta sani da bata bi shi zuwa ofishinsa ba, duk wannan saboda Amriya ne, ta tsani yadda take yi da ita, ba za ta sake barin ta ta dinga amfani da ita ba, gashi tana saka ta situation wanda ba ta iya fidda kanta. Tana jin tsoron abin da za ta iya yi mata nan gaba, amma insha Allahu ba za ta sake bari tana amfani da gangar jikinta ba. Zahra, sai mun haɗu a walimar ko, cewar Sarar da ke nufar stairs. Saratu, tsaya, Zara ta ƙwala mata kira kafin ta kai ga shiga. Oh, kin yanke shawarar zuwa shopping ɗin ne? Zara ta faɗa da tunanin ko Zahra ta sake shawara. A'a, Zahra ta ba su amsa, kawai ina so na baki wannan ne. Zahra ta faɗa tana miƙo mata ledar hannunta. Amsa Sara ta yi ba tare da jira ba, tana tambayar ta meye a ciki. Ba ta jira jin amsa ba ta buɗe ta ciro wata baƙar kyakkyawar doguwar riga. Ita kanta Zara ba taɓa ganin riga mai kyau irin wannan ba, amma ba ta buƙatar saka ta. Wow! Riga ce, rigar da take ta wulaƙanci a duniyar fashion ce, kin san kuwa irin tsadarta? A ruɗe Sarat ke tambayar Zahra ba tare da ta sauke idonta da kan rigar ba. Za ki iya ɗaukanta, Zahra ta faɗa da ɗan ƙaramin murmushi a fuskarta. Tsaya, wai Zahra da gaske kike? Wasa kike yi mini ko? Kada ki sa min rai idan kin san ba da gaske kike ba. Taki ce Sarat, na bar miki. A hankali baƙi suka fara cika gidan su Mr. Ammar da aka ƙayatar sosai. Abokai, dangi da abokan aiki duk sun zo amsa gayyata. A wani ɓangare cikin falon wasu ƙawaye ne biyu ke hira ba tare da sun lura da ƙaruwar da baƙin ke ta yi ba. Ƙaramar yarinya ce kuma tana da ɗan hasken fata, na tabbatar za ta zo nan, cewar Salma ga ƙawarta Khadija. Ki manta da ita, na tabbatar ta yi hakan ne don ta tunzura ki, idan har kika biye mata kina dab da kawo matsala tsakankaninki da Ammar. Shawarar da Khadija ke ba ƙawarta kenan. Ni ina son Ammar ya gane wannan yarinyar ba mutuniyar kirki ba ce kamar yadda take nunawa. Ina ƙara shawartar ki da ki manta da wannan, ki yarda da ni, ba abin da zai ƙare ki da shi. Ki mayar da hankalinki kan sirikarki, ki yi abin da za ta yarda da aurenku. Tunani Salma ta yi kuma ta gane gaskiya ƙawarta ke faɗa mata, ya kamata ta mayar da hankalinta ga dangin saurayinta, amma ta yi alƙawarin takawa Zahra birki nan kusa. A wani ɓangaren kuwa Ammar ne ke ta lallashin Kamal da ya haƙuri ya tsaya har a ƙare walimar, yana son da an ci abinci ya wuce gidan shi.
Duk da miskilancinsa, amma ya iya zuwa wannan walimar domin ya ƙarfafa wa ɗan uwansa gwiwa wajen bayyana Salma a matsayin wacce zai aura a yau. A takure nake ta yadda ba ka zato yau ɗin nan. Kasancewar ka nan za ta bani ƙwarin gwiwa sosai. Ba zan iya wa rikicin Momi ba idan ka bar wajen nan, amma idan kana nan za ka iya yi mata magana kuma ta amince. Zan tsaya, amma bayan dinner tafiya ta zan yi, ka biyo ni mu je tare idan ba ka son ƙwaƙwazon Mom. Idan ba ta amince ba yau, za ta amince wata rana. Idan da hakan na da sauƙi yadda ka ce, well, ba zan tsayar da kai ba, ai za ka aje Khadija ne a gidansu idan an ƙare. Ammar ke tambayar ɗan uwansa, shi kuwa Kamal bai jin me yake cewa domin shagala da ya wajen kallon yarinyar da ta shigo. Ganin ɗan uwan nasa bai bashi amsa ba, ya bi inda yake kallo da kallo, nan ya fahimci abin da ya ɗaukar masa da hankali. Kusan duka kallo ya koma kanta, ta yi masifar kyau a cikin doguwar riga ja da ta haɗe da fatarta kuma ta yi matching da ƙirar jikinta. Galala maza ke binta da kallo, ta zama tamkar gwal tsakiyar 'yan kasuwa a kasuwar baje koli. Wannan janyo hankalin da ta yi ya sa matan wurin suka shiga kishi da ita, ita kuwa hakan take so. Lokacin da take gida tana ƙoƙarin shiryawa zuwa wajen walimar da ba ta ƙaunar zuwa, lokaci guda kuma ta ji babu abin da take buƙata kamar zuwa wajen walimar, tamkar wani abu ya shiga jikinta. Sosai ta san irin wannan yanayin, Amriya ce ta shiga jikinta. Ta sani domin tana jin yadda ƙirjinta yake yi mata ciwo, alhali kwana biyu lafiya ƙalau take. Kokawa ta shiga yi da jikin nata ganin Amriya ba ta yi amfani da ita ba, amma ta kasa, domin abin da take da shi ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Lokaci guda kuma sai ta manta da kusan komai, babu abin da take tunani da ya wuce wannan walimar. Da 'yan kuɗin da ke gare ta ta ruga kasuwa siyan kayan da za ta saka zuwa wajen walimar. Amfani ta yi da hakan wajen siyo wasu abubuwan irin kayan kwalliya, ƙananun riguna da siket, wanduna da kuma dogayen riguna. Bayan ta koma gida sai da ta kwashe awanni da dama tana kwalliya kafin ta gama, har sai da ma ta shiga cikin lokacin walimar. Sai dai hakan bai dame ta ba, to lokacin da ta gama ta fito ta ci karo da mahaifinta, bai ko gane ta ba, sai da ta yi magana Abba ya gane 'yarsa ce. Baki ya sake galala yana kallon ta da ganin irin shigar da ta yi, ba kamar matar shi ba, shi daɗi ya ji ganin sauyin da 'yar shi ta samu. Ita kuwa Zahra bata tsaya wani ɓata lokacin zagaye gidan gwadin dress ɗinta ba, ta fice domin tuni ta yi latti. Tana sanye da takalminta masu tsini da kuma 'yar haɗaɗɗiyar ƙaramar jakarta, ɗan sahu ta tsayar tana zuwa ta tarar da Sarat bakin ƙofar gidan tana ƙara gyara kwalliyarta. Tana sanye da doguwar rigar da Zahra ta bata, tuni Zahra ta shiga da na sanin bata rigar da ta yi, domin idan da a jikinta take sai ta fi mata kyau. Amma mai faruwa ta riga da ta faru, wataƙila kuma hakan ne ya fi ko ɗan abin da take ƙoƙarin shiryawa a yau ɗin. "Kin yi kyau fa ƙawata," cewar Zahra da ƙoƙarin yaba kwalliyar Sarat. Ɗago kanta daga madubin Sarat ta yi tare da ƙare mata kallo sama da ƙasa. "Wow, wai da gaske Zahra ke ce?" Sarat ta faɗa da mamaki. "Ni kuwa da kaina, haɗaɗɗiya Zahra," Zahra ta faɗa tana wani juyi yadda Sarat za ta ƙare mata kallo. "Rigata ta fi tsada, amma wallahi taki ta fi kyau, gashi kin ba ta hakkinta." "Eh, yo ai dole, kyau ne ya haɗe da kyau, ke ba ma laifi, rigarki tana da kyau, daga Seoul ta ƙasar Koriya take, Mr. Ammar ne ya ce na baki." Zahra ta yi mata ƙarya tana kallon ta a cikin ido, ganin ko ƙaryar ta ta yi tasiri. Ƙyafta idanu Sarat ta yi tare da ƙara matsowa kusa da Zahra ta ce, "Tsaya don Allah, da gaske ke, Ammar Yusuf Ɗanladi ya baki ki bani? Kai, ban yadda ba." "Da gaske nake, ina tunanin kina burge shi ne, amma bai taɓa yi min irin wannan kallon ba, kuma idan ina burge shi da gaske, me ya hana bai bani da kanshi ba? Mai yiwuwa yana son na mashi sharan fage ne." Zahra ta faɗa da ɗan guntun murmushin munafincinta. "Oh my God, plan ɗina na yau ya sauya kenan. Jiya nake son yau na shirya wa Alhaji Al'amin, amma abin da kika faɗa min yanzu zan tunkari Mr. Ammar na faɗa mishi ni ma ina son shi." "To ki iya da budurwarsa?" Zahra tambaye ta domin tabbatar da hakan ba zai dakatar da ita ba. "Ina ruwana da ita, ina ce ba aure suka yi ba, don haka zan ƙwace gurbin Da dama nawa ne. Mu shiga ciki domin wajen nan akwai sanyi. To jama'a, ba mu san yadda za ta ƙarƙare ba tsakankanin Sara da kuma Mr. Ammar. Anan za mu dakata insha Allahu. Gobe za mu yi ƙoƙari mu kawo muku wannan littattafai guda biyu, da Sa Maza Gudu da kuma Amriya Ɗabibiyar Aljana gaba ɗaya insha Allahu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.